لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Wannan shine darasinmu na biyar a karatun wannan littafi na as-sawmu wal i'tikaf. Rage sautin nan. As-sawmu wal i'tikaf na al-imam al-hafiz Abu Bakr ibn Abi Asim rahmatullahi alaihi. A yau muna daren 27 ne ko da takwas? Daren 28 ga watan Sha'ban, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1446, daidai da 20 da nawa ne? 26 ga watan biyu, daidai da 26 ga watan biyu suka ce miladiya tana da shekara 2025. In ba manta ba, a cikin wannan darasi na biyar za mu tashi babul hab ala sahuri wal amri bihi walau bil ma'i, wanda wannan babin mun karanta hadisi ɗaya a ciki, amma mun yi alkawali in mun dawo za mu sake tashi akan babin. Babin da yake kwadaitarwa game da yin sahur da kuma umurni da yin sahur ko da ko da ruwa ne. Wato wannan yana nuna cewa ko ma yaya ne musulmi ya yi ƙoƙari ya yi sahur ko da da shan ruwa ne. قال حدثنا أبو بكر قال حدثنا محمد بن عبد الله الأسدي عن شريك ابن عبد الله عن عبد الله ابن محمد ابن عقيل عن جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، النبي عليه الصلاة والسلام يتي: من أراد أن يصوم، wanda duk yayi nuhin yin azumi, falyatasahhar walau bi shay'in, to yayi sahur koda da wani abu ne, koda ba abinci ba ne, koda abun sha ne, koda ɗan kaɗan ne, saboda abun da ke cikin sahur ɗin nan na albarka mutum ya ainihin same shi. Wanda muka ce wannan hadisi hadisi ne ingantacce. Malam yana rawaito shi daga Abubakar, wanda shine Abubakar ibn Abi Shaiba rahimahullahu ta'ala. قال يتي حدثنا محمد ابن عبد الله الأسدي، wanda shine Abu Yahya al-Kufi, saduqun arifun bil adab, an Sharik, daga Sharik ibn Abdullah an-Nakhai al-Kufi, Abu Abdullah al-Qadi, saduqun yukhti'u kathiran. Shi kuma yana riwaya an Abdullahi ibn Muhammad ibn Aqil, yana riwaya daga Abdullahi dan Muhammad dan Aqil dan Abi Talib, zuri'ar gidar Abu Talib kenan, daga Aqilu dan Abu Talib. To wannan yana daga cikin zuri'ar shi Abdullahi ibn Muhammad, Abu Muhammad at-Talibi al-Madani al-Hashimi, wanda darajar shi a gurin malaman hadisi saduqun, mutum ne wanda yake mai gaskiya, sai dai fi hadisihi lin, akwai rauni a cikin hadisin shi. Yana riwaya an Jabir ibn Abdullah, daga Jabir ibn Abdullahi al-Ansari. Muka ce wannan hadisi sahihi ne saboda ya zo da hanyoyi daban-daban, wanda Sheikhul Albani rahmatullahi alai ya ce wannan hadisi ne ingantacce bi majmu'i turuqihi. In ka haɗa hanyoyin da ya zo da su daban-daban, za ka samun cewa hadisi ne ingantacce, kamar yadda ya gai a Silsilatul Ahadisu Sahiha da hadisi mai lamba ta 2309 a takhrijin wannan hadisin. قال حدثنا سليمان ابن عبد الجبار قال حدثنا إسحاق ابن عيسى ابن الطباع قال حدثنا عبد الرحمن ابن زيد ابن أسلم عن أبيه عن عطاء ابن يسار عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أنه قال، أبو سعيد الخدري ɗaya daga cikin sahabba Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Manzo Allah alaihi salatu wassalam yana cewa akalatu sahari barakatun. Cin abinci lokacin yin sahur yana da albarka. Fala tad'uhu, fala tad'uhu, kada ku bar yin wannan sahur din. Walau an yajra'a ahadukum jar'atan min ma'i, ko da da ɗayan ku ya kwalga ruwa ne, kada ya ƙyale yin wannan sahur ne. Kaga dai wannan kai matuƙa ne a wajen kwaɗaitarwa game da yin sahur, wanda bai kamata ba a samu musulmi yana ƙin yin sahur. Waɗansu ma daga cikin malamai suna ganin cewa yin sahur wajibi ne, amma magana mafi inganci sahur ba wajibi ba ne, inna ma mustahabbi ne, saboda Annabi alaihi salatu wassalam ya yi wusali, ya yi azumi na sadarwa, ya ce masa habbai kar ku yi. Da ya ga ba su daina yi ba, shine sai ya sha su, aka yi kwana ɗaya, kwana biyu, ran na uku sai aka ga wata. Ya ce ba dan da aka ga wata ba da na yi tazarci da ku. To kaga inda yin sahur wajibi ne, da ba zai ƙyale su ba su yi kwana ɗaya, kwana biyu, har kwana uku ba. An fahimci wannan? Wanda wannan hadisi hadisi ne sahihi, shi ma Sheikh Al-Albani Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah ya inganta shi cikin silsila da kuma cikin Sahihul Jami'. Shi Ibn Abi Shayba yana rawaito shi daga Sulaiman ibn Abdul Jabbar Abu Ayyub Al-Baghdadi Al-Khayyat Al-Hafiz, wanda saduqa ne, mutum ne wanda yake matakin shi na karɓan hadisi, hadisin shi hasan ne. قال حدثنا إسحاق ابن عيسى، إسحاق ابن عيسى ابن الطباع أبو يعقوب البغدادي، شيما صدوق، البغدادي شيما صدوق. قال حدثنا عبد الرحمن ابن زيد، يتي عبد الرحمن ابن زيد يا باسو لاباري وند شيني أبو زيد عبد الرحمن ابن زيد القرشي، شي ضعيفي ne. An abihi, daga baban shi. Baban shi shine wa? Zaidu ibn Aslam Abu Abdullah Al-Adawi Al-Umari Al-Madani Al-Faqih. Wannan ya daga cikin malamai masana fiqihu kuma shahararru daga cikin tabi'ai amintattu. Saboda yawan ilimin shi da fahimtar da gare shi a cikin addini yasa Ali ibn al-Husayn Zainul Abidin, ɗaya daga cikin ahlul baiti, ya kasance kan zo a majalisin shi ya zauna yana sauraron karatukan shi. Shi ne don suka gan shi suka yi magana, suka ce kai a matsayinka na babban mutum daga cikin ahlul baiti kana zuwa gaban irin Zaidu ibn Aslam ka zauna a gaban shi ka ɗauki wato kan Zaidu muke magana ko Aslam? Ha? Zaidu ibn Aslam, aiwa, Zaidu ibn Aslam. A Abdurrahman ibn Zaid shi muka ce da'ifi ne. An abi, daga baban shi Zaid ibn Aslam, akan shi muke ko? Yawa, shi dai ne Ali ibn Husayn yake zuwa gurin shi yake cewa inna ma yajlisu al-mar'u inda man yanfa'uhu. Mutum kana zuwa ka zauna ne gaban waɗanda suke amfanin ka, ko da ko wannan mutumin ba mai daraja ba ne, ba mai kima ba ne, dan su mutane abin da suke kallo wannan asulin shi bawa ne, to bautan nan suke kallo sai su ga bai dace a ce ahlul baiti manya daga cikin sun zo sun zauna gaban shi. Ya ce a mutum kana zama ne a gurin wanda ke amfanin ka, girman kai bai da amfani. Ana Ata ibn Yasar, daga Ata ibn Yasar Abu Muhammad al-Hilali al-Madani, wanda thiqatun, amintacce ne, fadilun, mai falala, sahibu mawa'iz wa ibada, mutum ne wanda ya shahara da wa'azi da kuma yawan yin ibada. Ana Abi Sa'id, yana rawaito hadisin daga Abu Sa'id al-Khudri. قال حدثنا المقدمي قال حدثنا عبد الواحد ابن ثابت عن ثابت عن أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال، cewa النبي عليه الصلاة والسلام yana cewa tasahharu walau bi jar'atin min ma, ku yi sahur koda da kwalga ruwa ne. Wannan hadisin da wannan lafazin ya zo ta waɗansu hanyoyi da suka inganta da ba wannan hanyar da malam ya kawo ba, saboda shi malam nan yana rawaito shi ne daga al-Muqaddami, wanda shi ne Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr al-Basri al-Muqaddami, Wanda thiqa ne. قال حدثنا عبد الواحد ابن ثابت أبو ثابت، wanda Imam al-Bukhari ya ce munkarul hadith, mutum ne wanda malamai ba sa karɓar hadisin shi, sun yi watsi da hadisin shi. An Thabit, daga Thabit ibn Aslam al-Bunani, ɗaya daga cikin ɗaliban da suka lazimci Anas ibn Malik sosai, balma malamai sukan ce ba wanda ya yi shi ƙwari ta ɓangaren riwaya daga Anas ibn Malik. Shi kuma Anas yana riwaya anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi alaihi salatu wassalam. Babu sahuru al-ghada'ul mubarak, babin da yake nuna cewa sahur abincin sahe ne mai albarka, wato abinci ne mai albarka. قال حدثنا أبو بكر قال حدثنا زيد بن الحباب عن معاوية ابن صالح قال حدثني يونس ابن سيف العنسي عن الحارث ابن زياد عن أبي رهم السماعي أنه سمع العرباض ابن سارية رضي الله عنه يقول. أبو رهم wanda sunan shi Ahzab Ibnu Asid, Ahzabu Ibnu Asid, yake cewa ya ji al-Irbad ibnu Sariya, ɗaya daga cikin sabba Annabi alaihi salatu wassalam, ya ƙulu, yana cewa da'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce Annabi alaihi salatu wassalam ya kira mu fi shahri Ramadana, a cikin watan Ramadana, ila sahur, zuwa ga abincin yin sahur. Faƙala, sai Annabi ya ce halummu, alaihi salatu wassalam, ya ce ku huskanto, ku zo, ilal ghada'il mubarak, zuwa ga abinci mai albarka. Kenan wannan sai nuna cewa yin sahur abincin shi abinci ne wanda yake mai albarka, wanda wannan hadisi ne sahihi. Sheikhul Albani Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah a cikin littafin shi Sahihu Sunan Nasa'i ya inganta shi. Ibn Abi Asim yana rawaito shi daga Abu Bakr Ibn Abi Shayba قال حدثنا زيد بن الحباب. زيد بن الحباب شيني أبو الحسين الكوفي الخراساني، صدوق يخطئ في حديث الثوري، mutum ne wanda yake mai gaskiya, amma in yana riwayar hadisan as-Sauri yakan yi kuskure. To amma nan riwayar shi ba daga as-Sauri ba ne, yana riwaya ne an Muawiya, daga Muawiya ibn Salih Abu Amr al-Himsi al-Qadi. Wannan asulin shi Muawiya ibn Salih Abu Amr al-Himsi, asulin shi mutumin Hims ne, wato a ƙasar Sham, amma daga baya ya koma ƙasar Andalus, yankin Spain, a matsayin alƙali. Saduqun lahu awham, saduq ne wanda wani lokaci yakan samu wahabi a harda. Qala ce haddathani Yunus ibn Sayf al-Ansi. Yunus ibn Sayf ɗin nan maqbul ne. An al-Harith, daga al-Harith ibn Ziyad, daga al-Harith ibn Ziyad ash-Shami, wanda shi kuma layyul hadith ne. An Ruhmin, daga Abu Ruhum, an Abi Ruhum, daga Abi Ruhum as-Sama'i, wanda muka ce sunan shi shine Ahzabu ibn Asid. Wannan shi ana tattauna sahabi ne koko tabi'i ne. Ibn Hajar yake cewa ingantacciyar magana mukhadram ne thiqa. Me ma'anar mukhadram? Wato tun Annabi yana da rai alaihi salatu wassalam ya shiga musulunci, ya yi imani, amma bai samu ya haɗu da Annabi ba alaihi salatu wassalam. To irin wannan su ake ce ma al-mukhadramuna, wanda sun rayu a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam kuma sun yi musulunci a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam, sai dai ba su samu haɗuwa da shi ba. Da haka ba za a kira su sahabbai ba, kuma sun ɗara tabi'ai. Da haka akan ce musu al-mukhadramuna, wanda thiqatun fadilun, mutum ne wanda yake amintacce mai falala da daraja. Annahu sami'a al-Irbad ibn Sariya, ya ji al-Irbad ibn Sariya, ɗaya daga cikin sabban Annabi alaihi salatu wassalam, yana cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya kira su a cikin watan Ramadana zuwa ga yin sahur. Al-Irbad sahabi ne, sahabbai kuma da an ce wani sahabi ne, to zan ce a ce amintacce ne ko ba amintacce, to babu wannan magana, saboda sahabbai dukkan su adilai ne. Alqur'ani ya wanke su, Annabi alaihi salatu wassalam ya wanke su a sunna, ba su buƙatar yabonka. In ka yabe su dan kai ka samu amfani ne, ba dan su su amfana da kai ba. قال حدثنا محمد بن عمار الرازي قال حدثنا إسحاق ابن سليمان عن معاوية ابن يحيى عن الزهري عن عروة عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، النبي عليه الصلاة والسلام قال لها، يا ما عائشة، قربي غداءك المبارك، ya ce ki matso muna da abincin nan naki mai albarka, wato a lokacin sahur yake gaya mata haka. Wa rubbama lam yakun illa tamra, ta yi abincin nan da ya ce a kawo, in aka kawo kwanan ɗan dabino guda ne zaka gani ciki, amma duk da haka yakan kira shi da abinci mai albarka. Wannan hadisi din mala ya rawaito shi daga Muhammad ibn Ammar Ar-Razi. قال yake cewa haddathana Ishaq ibn Sulaiman. Ishaq ibn Sulaiman shi ne Abu Yahya Al-Abdi Ar-Razi, thiqatun fadil. An Muawiya ibn Yahya, shi kuma yana rawaito shi daga Muawiya ibn Yahya wanda da'ifi ne. Ha, Muawiya ibn Yahya da'if, Abu Rawh ad-Dimashqi. An fahimta? An Zuhri, daga Az-Zuhri. Az-Zuhri shine Abubakar, Abubakar al-kunyar shi ce, sunan shi Muhammad ibn Muslim ibn Ubaidillah ibn Abdullah ibn Shihab az-Zuhri. Wannan shi muttafaqun ala imamati, malamai sun yi ittifaki kan cewa malami ne, mahardaci ne, amintacce ne. Irin su a tabi'ai a ɓangaren har da ba su da yawa. An Urwa, daga Urwa ibn Zubair, an Aisha, daga Aisha radiyallahu anha. Kun wannan isnadi da'ifi ne saboda a cikin shi akwai Muawiya ibn Yahya wanda da'ifi ne. قال حدثنا محمد بن عوف قال حدثنا نعيم قال حدثنا بقية عن بحير ابن سعد عن خالد ابن معدان عن المقدام عن النبي صلى الله عليه وسلم. Daga al-Miqdam, ɗaya daga cikin sahabban Annabi alaihi salatu wassalam, daga Annabi alaihi salatu wassalam annahu qala, ya ce alaikum bis sahur, na hore ku da cin abincin sahur, fa innahu al-ghada'ul mubarak, dan shi abinci ne mai albarka. Wannan hadisi ne ingantacce ne a cikin Sahihu Sunanin Nasa'i. Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah ya inganta shi, duk da cewa shi Ibn Abi Asim isnadin shi da ya rawaito shi da shi da'ifi ne. Kun sa a gurin malaman hadisi akwai bambanci tsakanin ka ce isnadi da'ifi da hadisi da'ifi, ba ɗaya ba ne. Za ka iya samun malami ya rawaito hadisi ta hanya da isnadi wanda nashi ɗin da'ifi ne, amma wani ya rawaito shi ta waɗansu hanyoyi na daban ko ta hanya ta daban wadda ita kuma ta inganta. Daga sai a ce isnaduhu da'if, isnadin kawai kenan kake magana kai. Amma in ka ce hadithun da'if, kana magana kan hadisin gaba ɗaya da hanyoyin shi da duka ya zo, wato bai inganta ba kenan. Shi yasa in ka zo kana tahqiqi, kamar yanzu misali da zaka zo zaka yi takhrijin wannan littafi din, in ka zo kan isnadi na malam, in da'ifi ne zaka ce isnaduhu da'if, sai ka bincika sauran hanyoyi ko kuma sauran malamai da ke riwayar hadisi, in sun rawaito hadisin ya inganta, kakan ce hadithun sahih wa isnadul muallif da'if, hadisin ya inganta amma sanadin malam da'ifi ne. Tayyib, nan malam ya rawaito wannan hadisi ne daga Muhammad ibn Auf. Qala, shi kuma yake cewa haddathana Nu'aym, Nu'aym ibn Hammad kenan, Nu'aym ibn Hammad Abu Abdullah al-Khuzai, wanda saduqun yukhti'u kathiran. In ka kalle shi, shi a karan kan shi mutumin kirki ne mai gaskiya, amma yana yawan kuskure a cikin riwayoyin shi. Amma ta ɓangaren abu biyu ya shiga gaba sosai: ba sunna kariya da kuma ƙware ilimin gado. Da haka za ga in suna bai sukan ce alfaradi, ƙwararre a ilimin gado. Kuma daman ɗabi'ar ilimi haka take, za ka samu wani a wani ilimin ya haɗa, wani ilimin kuma ya tashi. Ko a école ai a yanzu haka ne, samu wani an zo an yi maths sur 60 ya samu 2, amma ya zo histoire géo kaga ya kwashe ta yayi gaba. To haka mutane suke, bai wadda Allah ke musu a ilimin mukka ba guda ba ne. Shi yasa Ibn Rajab al-Hanbali a cikin littafin shi Jami'u al-Ulum wal Hikam yayi magana kan Nu'aym ibn Hammad, yake cewa ya kasance mutum ne mai ba da kariya ga sunna sosai da raddi ga biɗa da tsaya ma sunna. Wannan yasa malamai suna kyautata mishi zato sosai. Amma Amma ta ɓangaren riwayoyin hadisi da kurakuran shi suka yi yawa, sai suka yi watsi da riwayoyin shi. Amma an ga ɗauko a babin harkar rabon gado da babin sunna, wannan kai imamu ne min a'immati ahlus sunnati wal jama'a. Qala haddathana Baqiya, ya ce Baqiya ya bashi labari, Baqiyatu ibn al-Walid, Baqiyatu ibn al-Walid, wanda saduq ne kuma kathiru tadlis, yana yawan tadlisi, an du'afa, daga masu rauni. Shi yasa wani malami yake cewa ahadithu Baqiya laysat naqiyya fa kun minha ala taqiyya. Hadisan Baqiya, ya ce ba tatattu ba ne, kai tuqiya game da su, ka bi a hankali. An Bahir ibn Sa'ad, daga Bahiru dan Sa'ad, wanda shi da Abu Khalid al-Himsi, wannan shi thiqatun thabtun, amintacce ne. An Khalid ibn Ma'dan, shi kuma da riwaya da Khalid ibn Ma'dan Abu Abdullah ash-Shami al-Himsi, thiqatun abidun yursilu kathiran, mutum ne wanda yake amintacce mai yawan ibada, sai dai yana yawan irsali. Da haka in yayi riwaya da ana tayyu akwai inqita'i, tayyu babu inqita'i, sai ka bincika. Yana riwaya an Khalid ibn yana riwaya an al-Miqdam, wanda asali ya ji karatu, yana riwaya daga al-Miqdam an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kam bayna as-suhuri wal, ko kam bayna as-suhuri wal adhan, tazarar da ke tsakanin yin suhur da kuma kiran sallah, kaman tsakanin kiran sallah da yin suhur, wace tazara ya kamata a samu? Kamin mu karanta hadisan da ke cikin wannan babi, asali abin da Allah ya nuna subhanahu wa ta'ala, wa kulu washrabu hatta, kaga hatta ɗin nan gaya ce, ku ci ku sha a cikin dare in kuna so ku yi azumi har sai alfijiri ya bayyana. Kenan daga rahaduwar rana har zuwa ketowa alfijiri, wannan duk lokaci ne wanda ya halatta ka ci ka sha a cikinsu. An fahimci wannan? Da haka yana daga cikin bidiyoyin da aka samu daga baya, za ku ga wani lokaci ko irin a wayoyi ko kuma a takardu da ake hiddowa masu nuna lokacin lokutayya na azumi da lokutayyan sallah, sai ga suna sa maka waqtul imsak, wai lokacin riƙe baki. Wani lokaci akan ɗibi wajen minti 15 kamin alfijiri ya bullo, a ce da wannan lokacin yayi kawai ka tsaida, wanda wannan bid'a ce. Babu nassin da ya haramta ma ka ci ka sha kamin alfijiri da minti 5 ko 10 ko 15. Kuma wannan bid'a da dadda ce. Al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani ya daga cikin suka yi raddinta, wanda ya nuna ba bid'a ce ta wannan zamanin ba, bid'atul imsak suke ce mata. قال حدثنا أبو بكر قال حدثنا وكيع عن هشام عن قتادة عن أنس بن مالك عن زيد بن ثابت رضي الله عنه، an karɓo daga Zaidu ɗan Thabit, annahu qala, yake cewa tasaharna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce sun yi suhur tare da Annabi alaihi salatu wassalam. Yace bayan wannan thumma qumna ila salah, suna ida suka tashi zuwa sallah. Qultu, sai nace, kam kana bainahuma, me yake tsakanin yin sahur din naku da tashi zuwa ga sallah? Ba wai zuwa kiran sallah ba, tashi zuwa ga sallar. An fahimta? Qala, ya ce qira'atu 50 aya, kamar abin da zaka yi karanta ayoyi 50. To malamai sukan ce ayoyi 50 ka samu mutum mai karatu tsaka-tsakiya wanda ba gudu sosai ba gaugawa, in ya ɗauka minti nawa za a iya bashi? Ko min shi ba zai wuce minti 15 ba. Wannan ana magana tsakanin tsayi da sahur da sallar makaran kanta, ba ma wai kiran sallah, tsakanin sahur ɗin da sallar karan kanta. To kaga wannan ya nuna cewa kamar yadda muka karanta a baya, yana daga cikin sunna a jinkirta yin sahur, yana daga cikin sunna a gaggauta buɗe baki. To mutane da suka jahilci sunna sai suka juye abu wajen buɗe baki, sai su yi me? Sai su jinkirta, a ba su gaugawa. Wajen kuma sahur ɗin sai su yi me? A sai su gaggauta, sai su gaggauta. Eh, ana so su jinkirta, sai su jinkirta, sai su gaggauta. Kamar asali abin da sunna a babin sahur da buɗe baki, Sahur sunna shine ka gaggauta buɗa baki, wajen sahur kuma ka jinkirta. To sai mutane suka juye, wajen buɗe baki sai su jinkirta, wajen sahur kuma sai su gaggauta. Kaga wannan ya saba ma sunnar Annabi alaihi salatu wassalam. Wannan hadisi asalin shi al-Imam al-Bukhari ya rawaito shi da al-Imam Muslim, hadisi ne muttafaqun alaihi. To shi nan Ibnu Abi Asim ya rawaito shi daga Abubakar ibn Abi Shayba qala, ya ce haddathana Waki', ya ce malam Waki'u ibn al-Jarrah Abu Sufyan ar-Ru'asi al-Kufi al-Imam al-Thiqa ya ba su labari, an Hisham, daga Hisham ibn Urwa, an Qatada, daga Qatada ibn Di'amata as-Sadusi, an Anas ibn Malik, daga Anas ibn Malik, an Zaid ibn Thabit. Kun ga nan sahabi, akwai riwayat sahabiyyin an sahabiyyin akhar, sahabi ne ke riwaya daga sahabi. Anas ibn Malik yake riwaya daga Zaidu ibn Thabit. Anas ɗaya ne daga cikin sahabbai wanda tun Annabi alaihi salatu wassalam ya yi hijira ya zo garin Madina, mahaifiyar shi ta kashi gurin Annabi alaihi salatu wassalam a matsayin yaro wanda zai yi ma Annabi hidima. A lokacin bai wuce shekara 10 ba. To kaga shi kuma Zaidu ibn Thabit yana ɗaya daga cikin mahardata Alƙur'ani, matashi ne, mahardacin Ƙur'ani, masani Alƙur'ani da ainihin sunnar Annabi alaihi salatu wassalam. Shi yasa lokacin da aka zo haɗa Ƙur'ani, shi ne aka sa shugaban kwamiti. Shi aka sa shugaban kwamiti saboda mahardaci Ƙur'ani ne, masani tafsiri, masani ulumul Qur'an. Da Abubakar ya zo tara Ƙur'ani, sai da ya nemo shi. Bayan Abubakar ya rasu, Umar ya zo ya rasu, lokacin Usman da aka zo ana so a haɗa kan mutane kan karatu guda ɗaya ko kan salo guda ɗaya, sai da aka sake nemo shi kuma. Shi yasa Abdullahi bin Mas'ud shi bai ma ji daɗi ba, ya ce ya za a ce an naɗa kwamitin nan, yaron nan wanda lokacin da ni na musulunta yana cikin tsotson kahirai, ma'ana ba ma aiho shi ba lokacin, ko uwayen shi ba su musulunta ba. To amma shi Usman Ibn Affan abin da ya kalla su zai da su a garin Madina, Abdullahi bin Mas'ud kuma yana har garin Kufa. Kuma ai ba lalle ba ne ya zamanto dan kana ganin kahin mutum karatu ya zamanto ko da yaushe in za a yi abu dole kai ake sa gaba. Da haka da yara kulli hal malamai sukan ce Abdullahi bin Mas'ud shi a ganin shi shi ya cancanta, amma sai aka ba Zaidu ibn Thabit, wanda da adamtaka ce. Wani lokaci zaka samu mutum komi imani shi da ilimin shi da karatun shi, abin da yake ganin ya cancanta ya samai, in bai same shi ba zai iya maganganun da za a ga nauyin su. Da haka da adamtaka ce, ba wata matsala ba ce. Eh, da adamtaka ce. Da haka ko a yanzu ai kana samun irin to aka samu ma a sabbai, balle yanzu. Shi ne ba yanzu ma ne aula ai. Eh, wani lokaci zaka iya ganin kana da kusanci da malamin ka kun shekara 30 tare, wani ya zo shekaran jiya, wani alheri ya zo a kira shi a ce kai amshi. In kana can ka ce iko Allah, ka duba tahiyar nan da mu aka fara. To haka rayuwa take. قال حدثنا عبيد الله بن معاذ قال حدثني أبي عن سعيد عن قتادة عن أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم نحوه. Kwatankwacin irin hadisin da ya gabata, hadisin da Anas ya rawaito daga Zaidu ibn Thabit. Nan malam Ibn Abi Asim ya rawaito wannan hadisi ne daga Ubaidullah ibn Mu'az. Ubaidullah ibn Mu'az Abu Amr al-Anbari al-Basri, thiqatun Hafiz. Qala, ya ce haddathani abi, ya ce baban shi ya bashi labari, wanda shine Mu'az ibn Mu'az. Shi sunan shi Mu'az, sunan baban shi Mu'az. Da haka ake cewa Mu'az ibn Mu'az Abul Musanna al-Anbari, thiqatun mutqin, amintacce ne kuma ƙwararre. An Qatada, daga Qatada ibn Di'amata, la, an Sa'id, daga Sa'id. Sa'id shi da Sa'id ibn Abi Aruba Abu Nadr, wanda thiqatun hafiz, amintacce ne kuma mahardaci na sunna. An Qatada, daga Qatada ibn Di'amata as-Sadusi, an Anas, daga Anas ibn Malik, an Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi alaihi salatu wassalam, nahwa, kwatankwacin irin hadisin da ya gabata. Wani lokaci malaman hadisi wani lokaci sukan lura da bambancin waɗannan kalmomi. Wani lokaci akan ce nahwahu, wani lokaci su ce mislahu.
In aka ce nahwahu, kwatankwacin shi, ko da ko lafuzzan ba ɗaya ba ne, ma'anonin ɗaya ne, amma mislahu keke da keke duk abu ɗaya ne. Da haka waɗansu suna lura da wannan, amma waɗansu dukkan sukan gai maimakon nahwahu su ce mislahu, ko maimakon mislahu su ce nahwahu. Babul akli ba'da al-adhan idza kana qabla al-fajr, babin da yake magana game da cin abinci bayan kiran sallah idan ya zamanto shi kiran sallar an yi shi kamin alfijiri. Kamar alfijiri bai shigo ba sai aka yi kiran sallah, to wannan kiran sallah bai hana ka ci, bai hana ka sha, dan daman hukuncin na rataye ne ga bayyanar alfijiri, ba kiran sallar ba. قال حدثنا أبو الشعثاء قال حدثنا حفص بن غياث عن أشعث عن أبي هبيرة عن جده شيبان أنه قال، يتي دخلت المسجد، يتي ناشقو مسلاتي، يتي فجلست إلى حجرة رسول الله صلى الله عليه وسلم، يتي سينا زونا زواغا wato zaure na annabi alaihi salatu wassalam ko ɗaki annabi alaihi salatu wassalam. Yace fa sami'ani annabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai annabi alaihi salatu wassalam ya ji ni wa ana atanahnahu, ina gyaran murya ko tari ko abin da ya kama da haka. Fa qala, ya ce Abu Yahya, ya ce Abu Yahya ya nake ji yake tari ko yake gyaran murya? Fa qultu, nace na'am, nace eh. Qala, ya ce halumma ila al-ghada, ya ce ka zo mu ci abincin sahi, wato ka zo mu yi sahur. Fa qultu, nace inni uridu sawm, ya ce ina so in yi azumi. Fa qala, ya ce wa ana uridu sawm, ni ma azumin nake so in, walakin mu'azzinuna fi ainihi su, sai dai shi wannan mai kiran sallar namu idanun shi akwai matsala game da su, saboda ya kira lokaci bai shigo ba. Wa annahu azzana qabla an yanshaqqa al-fajr, yayi kiran sallah ne kamin alfijiri ya keto. Malik ibn Abi Asim ya ce haddathana Abu Sha'sa. Abu Sha'sa shine Ali ibn al-Husayn ibn Sulaiman, wanda thiqa ne. Qala, ya ce haddathana Hafs ibn Ghiyas, Hafs ibn Ghiyas Abu Umar al-Qadi al-Kufi an-Nakhai, thiqatun rubbama wahim, thiqa ne, wani lokaci akan samu yakan yi kuskure. An Ash'as, daga Ash'as ibn Ash'as ibn Sawwa, da yi mawawun ɗin nan shadda da sa mata fatha, Sawwa al-Kindi an-Najjar al-Kufi. An Abi Hubaira, daga Abu Hubaira wanda shine Yahya ibn Abbad al-Ansari, an jaddihi, daga kakan shi. Jaddihi ɗin kakan nashi shine Shaiban. An Abi Hubaira ko an jaddihi, daga kakan shi Shaiban, annahu qala, yake cewa dakhaltu al-masjid. Shaiban ɗin sai ya zamanto sahabi ne kenan, an fahimta, tunda shi ne Abu Yahya din. طيب، قال حدثنا عبد الأعلى ابن حماد قال حدثنا حماد بن سلمة عن قتادة عن أنس بن مالك أن رسول الله عليه الصلاة والسلام قال، النبي عليه الصلاة والسلام يتي انظر من ترى في المسجد، ya ce shi ka duba kaga suwa kake gani a masallaci. Yace fa nazartu, sai na duba, fa idza ana bi Zaid ibn Thabit, sai ga Zaid dan Thabit a cikin masallaci. Fa da'awtuhu, sai na kira shi, tunda annabi alaihi salatu wasallam ya aika shi ne, ce ka duba wanda ke cikin masallaci ka kira su. Yace ko da sai na ga Zaid dan Thabit, sai na kira shi. Fa akala tamran, sai suka ci da biyu. Me a wajen ku? Aiwa, fa akala tamran wa shariba ma'an, suka ci dabino suka sha ruwa. Thumma kharajna ila al-masjid, sannan muka hito zuwa masallaci. Fa uqimatis salatu, sai aka tsayar da sallah. Ha, thumma kharaja, sannan su biyu suka hita zuwa masallaci. Fa uqimatis salatu, sai aka tsayar da sallah. Wannan hadisin malai na rawaito shi daga Abdul A'la ibn Hammad. Abdul A'la ibn Hammad shine Abu Yahya al-Bahili, maulahu an-Narsi al-Basri, la ba'sa bihi, mutum da wanda babu laihi game da shi. Wato in suka ce maka la ba'sa bihi, suna nufin saduq. A sai dai banda gurin Yahya ibn Ma'in. Shi Yahya ibn Ma'in in ya ce la ba'sa bihi, to yana nufin thiqa a nashi istilahi da yaren kenan. قال حدثنا حماد بن سلمة، حماد بن سلمة ابن دينار أبو سلمة البصري ثقة عابد، عن محمد بن عمرو، دقى محمد بن عمرو wanda shi ne Abu Abdullah al-Laythi al-Madani, saduqun lahu awham. An Abi Salama, daga Abu Salama Wanda shine Abu Salama ibn Abdurrahman al-Qurashi az-Zuhri al-Madani, thiqatun mukthir. Ana Abi Huraira, daga Abu Huraira. La, a isnadi na ƙasa da nake karanta. Yawwa, an Hammad, daga Hammad ibn Salama, an Qatada, daga Qatada ibn Di'amat as-Sadusi, an Anas, daga Anas ibn Malik, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: bab idza sami'a al-adhan wal ina'u ala fihi. Babin da yake magana an zo ana kiran sallah kuma kwano na saman bakinka, wato lokaci yayi. Ladani ne mai kula da lokaci, tunda wanda ya kiran sallah ne kamin lokaci ya shigo, wannan ba hana gaji ba hana kasha, amma ladan ne da lokaci ya shigo ke kira. Ka ɗauki kwano ka aza bisa baki za ka sha ruwa, kawai sai ka ji ya ɗaga kiran sallah. To ya za ka yi? Ajewa za ka yi ko za ka kwankwada sai ya ishe ka sannan ka aje? Za mu ji a babin insha Allah. قال حدثنا عبد الأعلى ابن حماد قال حدثنا حماد بن سلمة عن محمد بن عمرو عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، النبي عليه الصلاة والسلام يتي: إذا سمع أحدكم النداء، idan ɗayanku ya ji kiran sallah, wal ina'u ala fihi, kwano yana saman bakin shi yana sha, fala yadahu, kada ya aji, an hana ka ka aji, hatta yaqdi hajatahu, har sai ka biya bukatarka, ka sha sai ka yi sannan sai ka aji. An fahimta? Wani ya ce masha Allah ko bonus kenan. Ha? A wani wasu halal. Kamar misali wanda a bisa wal ina'u ala fihi, kwanon yana a bakinka. An fahimta? Amma ka ce ka gama sha ka aje ka ɗauko wani, a bai halatta. Na ji wani ɗan takife ya ce wai in kwanon na gabanka za ka ci, ka ci, ka ƙoshi, in ka ida ka je ka nemo ruwa sannan ka ɗora. A wannan babu shi a hadisi. An fahimta? Kamar misali loma ce, misali in ba kwano ba, loma ce ka kai ta a baki, shikenan za a baka damar ka haɗe ta, shikenan. Wanda ka kai ga bakin nan ita ta huce, amma wanda ba wannan ba shikenan. Tunda wal ina'u ala fihi, abin da ke kan baki ake magana. An fahimta? Yawwa, da haka akwai masu guluwi da faɗaɗawa.
Yanzu dai ka buɗe kwano kawai ka yi loma farko, ai baka
Shi din da muka ce wanda ya kai baki shi an yahe, amma na ƙasa ban da shi.
Ok, yanzu na buɗe na kawai.
To shi kenan sai ka haƙura. Shi kenan sai ka haƙura. Shi kenan sai ka haƙura. Eh, shi kenan sai ka haƙura. Qala Abu Bakr, malam ya ce malamin shi Abu Bakr ibn Abi Shayba yana ce mai ya'ani an-nida al-awwal. Kun ga shi haka yadda ma ya fassara hadisi ya kiran sallah farko ake magana. To amma kaga zahirin hadisin yana raddin wannan maganar cewa kiran sallar farko ake ni, tunda in kiran sallar farko ne ai babu fa'idar ma a gaya ma cewa ka ida, tunda ko bayan shi kana iya ci gaba da ci har ai kira na biyu. An fahimta? Daga zahirin hadisi yana raddin fahimtar Ibnu Abi Shayba rahmatullahi alaihi. Nan Ibn Abi Asim yana rawaitar wannan hadisi daga Abdul A'la ibn Hammad, wanda muka ce shine Abu Yahya al-Bahili maulahum an-Narsi al-Basri, la ba'sa bihi. قال حدثنا حماد بن سلمة البصري وند ثقة عابد، عن محمد بن عمرو، دقى محمد بن عمرو أبو عبد الله الليثي المدني وند صدوق له أوهام، على أبي سلمة، دقى أبو سلمة دان عبد الرحمن دان عوف القرشي الزهري ثقة مكثر، عن أبي هريرة، دقى أبو هريرة رضي الله عنه. باب ما ذكر أن النبي صلى الله عليه وسلم تسحر. Babin da yake bayani na abun da aka ambata cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya yi sahur. Cikakkiyar ma'anar babin za ta bayyana in mun karanta hadisi abin da malai yake so ya ce. قال حدثنا أبو بكر قال حدثنا عفان قال حدثنا حماد بن سلمة عن عاصم عن زر بن حبيش أنه قال انطلقت إلى المسجد، ya ce na tahi zuwa masallaci. Famarartu bi Huzaifata ibn al-Yaman, ya ce sai na huce ga Huzaifatu dan Yaman. Fadakhaltu alaihi, sai na shiga gurin shi. Fa amara bi liqhatin fa hulibat, Sai ya ce ya ba da umarni game da taguwa, ya ce aje a tatsa ta. Liqha ana karanta shi bi kasri allam wa fathiha, ana karanta, ana cewa laqha, ana cewa liqha, kamar yadda Ibn al-Athir yayi bayani a cikin an-Nihaya fi Gharib al-Hadith. Yace abinda ake nuhi da liqha ko laqha shine taguwa da sabuwar aihuwa ce wadda take da nono da ake tatsa. Da haka sai Huzaifa ya ce aje a tatso. Wa bi qidrin fasukhinat, sai ya bada umarni kuma game da wata tukunya, ya ce a zazafa ta, wato abin da ke ciki ko dai a dumama shi ne za a yi ko kuma dafa shi ne za a yi. Sun makala ya ce mini udnu, ya ce ka matso, fakul, ya ce ka ci. Fakultu, ya ce inni uridu sawm, ya ce ni ma azumi nake so in yi. Qala, ya ce wa ana uridu sawm, ya ce ni ma azumi nake so in yi. Fa akalna, muka ci, wa sharibna, muka sha, thumma ataina almasjid, sannan muka zo masallaci, fa uqimatis salatu, aka tsayar da sallah. Qala Huzaifatu, ya ce hakaza fa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam bi, haka Annabi alaihi salatu wassalam ya bi. To kun ga zuwa nan yana dacewa da ruwan da suka gabata a baya cewa Annabi ya yi sahur, su da Zaid ibn Sabit suka je masallaci suka yi sallah. Fa qultu, sai na ce, to ga inda abun maganar yake ana. Fa qultu, na ce ba'da subhi, kana nuhin bayan hitowar, bayan alfijiri ya bullo, wato bayan haske yayi lokacin kuka ci abinci. Fa qala, ya ce huwa subh, ya ce eh, da sahiya, illa anna shamsa lam tatlu, sai dai rana bata bullo ba. Wato haske, gari ya waye amma haske, ranar ce bata bullo ba. To wannan hadisi din munkar ne. Eh, wannan munkar ne, karka je ko ina, karka zo ka ce to shike da ai kaga wannan bonus ce kawai kai ta kwarara, hadisi ne munkar. قال حدثنا يعقوب, ko kuma kamin mu je can, a nan a ta'aliki za ku ga mai tahqiqi ya sa lamba ta 1, ya ce Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisi har yazo inda yake cewa qala al-Juzaqi, mala al-Juzaqi a cikin littafin shi al-Abatil yana cewa qawlu Asim huwa an-nahar. Akwai maganar da malai kamata ya fara kamin ya kawo qawlu Asim. Asli al-Juzaqi yana cewa ne hadha al-hadith munkar, yace wannan hadisi din munkar ne. Yace qawlu Asim, maganar marwaicin nan Asim ibn Bahdala da yake cewa huwan naharu, kamar da zai zo a lafazi na biyu, ai yini ne yake ni, wato har yini ya bayyana, wato harkon yini ya bayyana, gari ya waye. A yace wannan illa anna shamsa lam tatlu, yini gari ya waye, sai dai kawai rana ce bata kullo ba. Yace khata'un minhu, kuskure ne wanda Asim yayi. Wa huwa wahmun fahishun, yace wahmi ne wanda yake mummuna, li'anna Adiyan an Zir ibn Hubaysh bi khilafi zalika, saboda Adiyu dan Sabit ya rawaito wannan hadisi din daga Zirru ibn Hubaysh sabanin yadda Asim ya rawaito shi. Wa Adiyun ahfazu wa athbatu min Asim, alhali shi Adiyu ya fi ƙwarin harda da tabbatuwa sama da Asim. Da haka shi Asim ibn Bahdala ya yi kuskure ne a wajen wannan hadisin. Wato abinda ake nuhi, Huzaifa abinda yake nuhi shine Asim bai hardace da kyau ba. Wato an yi sahur, Annabi alaihi salatu wassalam ya tashi ya je masallaci, amma lokacin da aka yi sahur din alfijiri yana bullowa sun gama. Da haka ba bayan alfijiri ya bullo bane suka ci gaba da cin abinci har zuwa lokacin yin sallah. Abinda ke tabbatar maka da haka wannan magana ta Aljuzaqi da yake cewa Sabit, Adi ibn Sabit ya rawaito wannan hadisin dai daga wanda shi Asim din ya rawaito shi daga gare shi, wanda shi ne wa? Shine Zirru ibn Hubaysh, Zirru ibn Hubaysh. Sannan kuma daɗi da ƙari, hawware Aljuzaqi ya sake kawo wata riwaya ta biyu daga Ibrahim ibn Yazid an-Nakhai, Abu Imran, daga Zufar ibn Wasila, cewa ya rawaito irin wannan maganar daga Huzaifa, kuma saɓani abin da Asim ya gai. Wannan sai nuna cewa shi Asim din shine kuskuren harda, ba daidai bai harda ce magana. To nan me ake cewa? Ibn Abi Asim yace haddathana Abu Bakr, yace Abu Bakr ibn Abi Shayba ya ba su labari, kare yace haddathana Affan, yace Affan ibn Muslim as-Saffar al-Ansari Abu Uthman ya ba su labari, wanda thiqatun thabtun, mutum ne amintacce mai ƙwarin harda. Wannan shine in ba ku manta mun taɓa magana kan shi, muka ce lokacin da Ake fitinar malaman sunna zamanin su Imam Ahmad, da biɗan nan ta bayyana ta cewa dole sai malamai sun yi fatawa sun ce Qur'ani halitta ce. A gurin malaman sunna ko duk wanda ya ce Qur'ani halitta ce kafiri ne. To in ko baka yadda da wannan fatawar ba, ita ce fatawar gwamnati, da haka za a iya zane ka a matsayinka na limamin juma'a, za a kira ka a zane ka, ko a saka kurkuku, ko a yanke ma albashi, ko ma a kashe ka. Akwai wanda har kisa aka kashe su. To shi Affan ibn Muslim da yake yana cikin wanda ana ganin girman su, ana kewaya mai sosai, kamar yadda Az-Zahabi ya kawo wannan kissa a cikin tarjumar shi a Siyaru A'lamin Nubala, yake cewa sai aka kira shi gidan gwamnati, aka ce kai me fatawar ka, Qur'ani halitta ce ko ku ba halitta ce? A Qur'ani maganar Allah ce, maganar Allah kuma siffar Allah ce, siffar Allah kuma ba halitta ba ce. Aka ce to je ka, amma daga yau baka da albashi a nan, gwamnati ta yanke albashinka saboda ka bijire ma fatawar gwamnati. Shi ba laifi, ya dawo gida. Ba ma zai dawo ba, wataƙila ana tsammanin ko za a kashe shi ko za a ruhe shi ko sauransu. Aka ga ya dawo lahiya, sai aka ce to me ya faru? Sai ya ce wallahi na ƙin fatawar da suke so kuma sun yanke mai albashi. To ka san mata da raki, ai malam kai tuqiyya, gashi nan kowa na yi, ya juya magana, uzuri ne ad-darurat, irin hudubobin nan. Ya ce musu wallahi ba zai yi ba, ya yi gane ya tabbata kan gaskiyar, ya mutu a cikin talauci ya yi mai sauƙi. Ana nan kawai sai ana cikin wannan hirar kawai sai aka kwankwasa mai ƙofa, sai ga wani alhajin birni irin masu kuɗin nan ahlus sunnati, sai ya zo ya ce na ji labarin an kira malam ƙara kuma ya ƙi karɓar fatawar gwamnati kuma an yanke mai albashi. Aka ce, ya ce to daidai abin da ake biyan ka na albashi na wannan watan gashi, ya riƙe, ya ce kuma duk wata zan baka irin shi. In ka dogara ga Allah sai Allah ya kawo maka wata mahita. Ba buƙatar sai ka yi ta zigzag ka saba ma sunna dan ka samu albashi. Kawai ka riƙe sunna, Allah zai taimaka ma. Kana kwana za a aiko ma wani. Ba Allah kake ma aiki ba? To Allah bai tozartar da mabiyin shi. قال ya ce haddathana Hammad, ya ce Hammad ibn Salama ya ba su labari an Asim, daga Asim ibn Bahdala, Asim ibn Abi Najud kenan, Abu Bakar al-Muqri, wanda kaga wannan imamu ne min a'immatul qira'at. A babin qira'a su ne ake cire mahula, amma a babin ilimin hadisi saduqun lahu awham, saduqu ne amma yana da kurakure, kamar yadda kun ga wannan hadisi din yayi kuskure. An Zirr ibn Hubaysh, daga Zirru dan Hubaysh, Abu Maryam al-Asadi al-Kufi, wanda thiqatun jalil. قال حدثنا يعقوب قال حدثنا وكيع عن سفيان عن عاصم عن زر أنه قال قلت لحذيفة، يتي حذيفة: أي ساعة تسحرتم مع رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ Yaushe kuka yi sahur tare da Annabi alaihi salatu wassalam? Qala, ya ce huwa nahar, ya ce da hasken sahi, illa anna shamsa lam tatlu', sai dai rana bata kullo ba. To wannan din ne Asim yayi kuskure din a ciki. To nan mala yana riwaya daga Yaqub, Yaqub ibn Humayd kenan da ya saba gabata a baya. Qala, ya ce haddathana Waki' ibn al-Jarrah ar-Ru'asi al-Kufi, an Sufyan, daga Sufyan al-Thawri, ana Asim, daga Asim ibn Abi Najud wanda shine Bahdala, an Zir, daga Zirru ibn Hubaysh, daga Hudhaifa radiyallahu anhu. Ne ya kamata mu kwana saboda kurewar lokaci. Hada wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in. Wa iyyak.